Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya, abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, masu sauraronmu da kallonmu da bibiyar darussa na wannan makaranta mai albarka ta Abu Yasir Institute a duk inda kuke a faɗin duniya, na yi muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan darasi mai albarka na fiƙihu wanda ake gabatar da shi ƙarƙashin wannan makaranta mai albarka. A darasin da ya gabata mun ji littafin da za mu karanta shine Alfiqhul Muyassar fi Daw'il Kitabi was Sunna, wanda manya-manyan malamai na ƙasar Saudiya suka haɗu suka yi shi. Kuma mun ji a dunkule yanayin tsarin wannan littafi, wanda sun raba shi kaso mai kyau, ma'ana sun rarraba shi daga wannan kitab ɗin, ƙarƙashinsa akwai abuwa, babi kaza, babi kaza, daga wannan daki-daki wanda mutum zai fahimce shi. Kuma mun ji cewa sun yi amfani da Larabci mai sauƙi tare da kawo dalilai a kan abubuwan da suke faɗa, da kuma ba su taƙaitu a iya mazhaba a guda ɗaya ba, ma'ana sun ciro ko kuma sun rubuta abubuwan da suke ganin shi ya fi inganci a wajen su ƙarƙashin littafin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yau kai tsaye za mu shiga wannan littafi, muƙaddima ta wannan littafi, ko kuma abinda su masu littafin suka kirawo shi da at-tamhid, ma'ana shimfiɗa ta wannan littafin. Kafin a shiga ma kai tsaye cikin littafin, to sai a yi ma shimfiɗa don ka ƙara fahimtar shi wannan ilimi. A ƙarƙashin wannan shimfiɗa, malamai nan, Allah ya saka musu da alkhairi, sun mana bayani akan ma'anar fiƙihu a yaren Larabci da kuma a wajen malaman shari'a. Sannan kuma sun gaya mana ina ne maɓuɓɓuga ta wannan ilimi, masadir kenan, masadir ilmin fiqh. Sannan kuma sun mana bayani akan abinda ilimin yake tattaunawa, ko kuma akan suwa ilimin yake sauka ko yake ake tattaunawa akan suwa, shine mawdu'uhu. Sannan thamaratuhu, abin da ya shafi wannan fa'idar shi wannan ilimi idan aka koya, da sannan kuma da falalarsa, wanda insha Allahu waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna a wannan zama. Malamai masu albarka wanda suka yi wannan littafi suka ce bayan bismillah, at-tamhid wa yashtamilu ala an-niqat at-taliya, shimfiɗa wadda ta tattarar da waɗannan nukuɗoɗi ko kuma waɗannan abubuwa kamar haka. Na farko, ta'riful fiqhi lughatan wa istilahan, ta'rifin fiqhu a yaren Larabci da kuma wajen malaman fiqhu. Malamai asali idan sun tashi, duk wanda yake karanta littattafai zai ga cewa idan malaman addinin Musulunci sun tashi yin littafi, to suna fara ɗaukar ilimin su ɗauke shi su yi ta'arifinsa, ma'ana su faɗi ma'anarsa a yaren Larabci, sannan kuma su biye da faɗar ma'anarsa a wajen malamai da suke karantar da wannan ilimin, shi ake kira istilahan, wancan kuma lughatan. Saboda me? Saboda Alƙur'ani da Larabci aka saukar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sunnarsa ta ƙauliya Larabci ce, Fi'iliya, sahabbai da Larabci suka hakaito mana aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, haka tabbatarwarsa. To kaga wannan shine sunna gaba ɗaya, da Alqur'ani da sunna gaba ɗaya da yaren Larabci ne. To sai a baka ma'anar Larabcin, ma'anar wannan ilimin da Larabci, dan me? Dan ka san alaƙarsa da ma'anarsa a wajen malamai, saboda yaren Larabci da ilimin addinin Musulunci suna da alaƙa sosai, kamar yadda muka ji cewa Alƙur'ani Larabci ne, haka ma manzo Allah sallama ba Larabe ne, haka sahabban da suka rubuta mana Larabci ne. Na haka sai ka fahimci Larabcin sannan zaka iya fahimtar abin yadda ya kamata. Sai suke cewa alfiqhu lughatan, ma'anar fiqhu a yaren Larabci. Alfiqh lughatan ma'ana a wajen malam, a wajen Larabawa, wanda zai tun kafin ma zuwan addinin Musulunci, ma'ana tun kafin aiko manzon sallama, Laraba suna amfani da kalmar alfiqhu. To me suke nufi? To sai malam yake gaya mana cewa alfiqhu fi lugha alfahm. Alfiqh fi lugha alfahm, lughatan shine alfahmu, ma'ana fahimta. Alfiqhu lughatan alfahm shine malam ya kawo mana a aya da take cikin Alkur'ani wanda Allah ya amfani da kalmar alfiqhu da ma'anar alfahamu. Sai malam yake cewa wa minhu qawluhu ta'ala an qaumi Shu'aib, faɗin Allah madaukakin sarki dangane da mutanen Annabi Shu'aib, lokacin da Annabi Shu'aib ya zo ya kira mutanensa, ya kirawo su, ya kirawo su, ya yi musu wa'azi akan su bauta wa Allah shi kadai, kada su haɗa shi da wani, sannan kuma su daina tauye mudi. Allah ya ba su arziki amma suna tauye mudi, suna waye, suka ta gaya maganganu. Daga ƙarshe sai suka ce ya Shu'aibu, ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa. Ma nafqahu, ma nafqahu, nafqahu, idan muka duba za mu ga ita ce da wannan kalmar daga alfiqhu take, ma'anarta ai ma nafhamu, kaga alfahamun kenan. Mu fa ba fa ma fahimtar da yawa daga cikin abin da kake faɗa mana fa, mu fa ba ma fahimta. Wa inna lanaraka fina da'ifa wa laula rahatuka la rajamnaka. To ma'ana dai alfiqhu lughatan alfahmu. Gashi Allah ya ce qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa. Sannan malamai suka kuma kawo mana cewa walakin la tafqahuna tasbihahum a cikin suratu al-Isra, da Allah madaukakin sarki yake gaya mana cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Komai da kuka sani yana duk wasu wani abubuwa masu rai da marasa rai, to suna yi wa Allah tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai cewa ku ba kwa fahimtar tasbihin da suke yi, ba kwa ji, kuma ko kun ji ba za ku fahimci me wannan tasbihin suke nufi ba. Kaga walakin la tafqahuna ay la tafhamuna tasbihahum. Ga malam, ga faɗin Allah madaukakin sarki dangane da Annabi Musa da yake cewa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, ay yafhamu qawli, su fahimci a wannan dina, su fahimci magana ta. To wannan a yaren Larabci kenan. Amma kamar yadda malam ya kawo mana a nan a wajen malaman fiqh, shine malam ya ce shine العلم بالأحكام الشرعية العملية المكتسبة من أدلتها التفصيلية. العلم بالأحكام الشرعية، مبوانا العلم بالأحكام الشرعية، العلم بالأحكام الشرعية العملية المكتسبة من أدلتها التفصيلية. التفصيلية معناه ilimin fiƙi a taƙaice shine al'ilmu bil ahkami shar'iyya, shine sanin hukunce-hukunce na shari'a. Ka san hukunce-hukunce ba na komai ba na shari'a, domin hukunce-hukunce akwai wanda ba na shari'a ba. To na shari'a shi ma na shari'an kala biyu ne: akwai wanda yake da alaƙa da zuciya, Tauhidi, kamar yadda a can darasinmu na farko bayani ya gabata. Akwai kuma wanda yake da alaƙa da aiki. To wanne ake nufi? Al'ilmu bil ahkami shari'a al'amaliyya, na aiki, wanda yake da alaƙa da gabbai, wanda yake da alaƙa da aiki, zaka furta ko zaka aikata da gaɓoɓinka, shine al'amaliya. Kaga sallah, azumi, zakka. Amma wanda ba shi ba shine na zuciya, wannan kuma ilimin tauhidi ne ake. Zaka je littattafan tauhidi da aƙida, zaka buɗe a yi ma bayanin abin da yake a cikin zuci. Al-muktasaba, wanda wannan hukunce-hukuncen waɗanda aka yi istinbatin su, aka ciro su, sune al-muktasaba min adillatiha, daga dalilanta, ma'ana daga dalilansu, shine mai alƙur'ani da sunna. At-tafsiliya, a rarrabe kowane hukunci da dalilinsa. A fahimci wannan at-tafsiliya, al-adillatu tafsiliya, abinda ake nufi shine kowane hukunci. Misali in ce as-salatu wajibatun, sallah wajibi ce. Kaga wannan hukunci ne. Menene dalili? Sai in ce waqimus salata wa atuz zaka. Kaga waqimus salata iya nan, waqimus salata, kaga ku tsaye da sallah, wannan shine dalilin ta tafsili. Wa atuz zaka shi kuma na zakka ne. Ba zan zo in ce ai Allah ya ce sallah wajibi bace, in ce wa atuz zaka shine dalili. A'a, ba dalilin ta ba ne. Dalilin ta tafsili shine wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, warka'u ma'ar raki'in, da sauran dalilan da suka yi bayani akan sallah. Haka azumi, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Ba zan zo in ce Allah ya ce abi iyaye ba, dalilin shine ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam. Kaga ba dalilin sa ba ne. Akwai ilimin da shi kuma dalili yake duba ijmali, ka'ida amma, yazo ya ce ma al'amru lil wujub, dukkan umarni da ka gani a cikin Alqur'ani wajibi ne, dukkan dalilin da ka gani a umarni da ka gani a cikin sunna wajibi ne. Kaga wannan dalili ne, amma abubuwa da yawa za su shiga. Sallah za ta shiga, azumi za ta shiga, zai shiga, zakka za ta shiga, bin iyaye zai shiga da sauransu. Wannan dalilun ijmali, al'adilla al-ijmaliyya. Amma sallah da dalilin ta Qur'ani, da dalilin tafsili, al'adilla at-tafsiliyya. Wannan shine abin da malamai suke faɗa dangane da ta'arifi na ilimin fiqh istilahan, a istilahin, a yaren malaman fiqh: al-ilmu bil ahkam ash-shar'iyya al-amaliyya al-muktasaba min adillatiha at-tafsiliyya. Shine anan malam ya kawo mana, yake cewa wal fiqh fil istilah al-ilmu bil ahkam ash-shar'iyya al-amaliyya al-muktasaba min adillatiha at-tafsiliyya. Malam yake cewa wa qad yutlaqu al-fiqh ala al-ahkami nafsiha. Wani lokacin fiqh ana faɗarsa akan hukunce-hukuncen kansa, ba shi ilimin ba, hukuncin kansa a ce fiqh ne. Wani lokacin ma fiqh, idan aka ce fiqh, ana nufin shine ka san dalili na shari'a kuma kai aiki da shi. Shine kamar yadda Allah yake, manzon sallama yake gaya mana, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Ka san hukuncin addini kuma sannan ka yi me? Ka yi aiki da shi. Wani lokacin ma kai idan mutum ya haddace hukunce-hukunce ba tare da dalilansu ba, ana kiransa faqihi, kamar yadda malamai na ƙarshe-ƙarshe suke da wannan. Misali, yanzu za ka zo ka ɗau littafin mazhabar Malikiya wanda yake kawowa ba da dalili ba, ka haddace, kai ma za a kira ka a faqihi a wancan istilahin, amma ba a wannan ba. A wannan dole ne sai ka san hukunce-hukuncen wanda suke na fiƙu kuma ka yi istinbaɗin su cikin Alƙur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokacin kuma ana ma cewa faqihi idan ya ciro, ya je ya ɗauko hukunce hukuncen kuma ya ɗauko dalilan waɗancan malaman ya zo ya kawo, kamar misali irin su Imamun Nawawi da irin su Ibn Qudama da su Ibn Abdulbarr da sauransu. Da za ka ga asali wasu su ba su suke istinbat ba, su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i da Abu Hanifa da Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahumullahu ta'ala, su ne za ka ga suna yin istinbatin su, kuma wannan sai su zo su kawo da dalilansu. To duk waɗannan ana ce musu fuqaha. Amma wannan ta'arifin waɗancan masu ijtihadin wanda suke linƙayo, suke iyo a cikin Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su fito da hukunce-hukunce, shi ake kira istinbati. To wannan ta'arifin su yake hawa kansu.
Za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Wanda muka yi kuskure, Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Idan muka zo, insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya, abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya.